Masu hikima suna ba da wani ɗan takaitaccen labari wanda a cikinsa za ka fahimci cewa idan mace ta daka ta rawar wata, to za ta rasa turmin daka ta rawar. Wata mace ce suke tare da mijinta. Mijin nan yana gatanta matan nan, yana shagwaba ta yadda take so. Duk wanda ya ga zamantakewar za ta burge shi. Mijin nan Allah ya bashi wadata, yana da makeken gida, amma fa matan nan ita kaɗai ce. Kun san aka fahimci juna sai ka ga na menene ma za ka ƙara wata ga wanda ka fahimci juna.
Kai jama'a, kai jama'a.
Don haka sun fahimci juna, duk abin da take so haka yake mata. Suka ce saboda wai jin daɗi, idan ta sa kalar tufafi kawai sai ta shiga mota irin wannan kalar da ta sa. Sai ƙawaye ake ta surutu, ai ta asirce shi, ai ta magance shi, ai wani malami ne da ita, ai an binne jaki, ai an kaza. Wata rana sai wata ƙawarta da suka yi makaranta, aminiyarta ta makaranta, sai ta zo, sai ta ce, wance, kin ga dai yadda kuke zaune da mijinki lami ƙalau, ni kuma kin san matsalar da nake ciki da nawa mijin, domin ba na ɓoye miki komai. Don haka idan wani malami ne da ke wancewa za ki nuna wa sama da ni, ba ki da ƙawa fa sama da ni, ki haɗa ni da shi domin ni ma yi min aiki akan baban wani. Sai ta ce, gaskiyar magana babu wani malami da na taɓa zuwa gurinsa akan mijina. Ta ce, in kin ga na yi sallah na ɗaga hannu ina addu'a, ina addu'ar Allah ya ba mu zaman lafiya, iyakacin ta kenan, sai kuma in mara addu'a akan harkokinsa. Ta ce, to amma akwai abin da ya faru ya sa yake min haka. Wannan ku abin da ya faru, mijina asali sana'arsa sai da gwal, yana sai da gwal, kullum zai je ya ciniki, kasuwa na yi da shi. Idan ya je cinikin gwal ya ɗebo kayan gwal ɗinsa ya dawo gida, na zuba mar abinci yana ci, sai in zo kan kayan, sai in duba gwal ɗin da ya fi kowanne ƙanƙanta, sai in ɗauka, sai in ɗaga kwalla, sai in sa a ciki. Ta ce haka na ringa yi, na ringa yi, na ringa yi, har wani lokaci wata rana da daddare mijina ya dawo. Ta ce a lokacin abubuwa ta ga sun canja, to sai take zata yanayin kasuwa ce, samunsa ne ba kamar da ba. To amma bai ce da ita yana matsala cikin matsala ba. To amma suna bacci da daddare kawai sai ta ga, sai ta ji mijinta ya farka, ya kasa bacci. Ta farka ta ce, lafiya? Ya ce ba komai. Sai ya kwanta kamar zai ci gaba da bacci. Da haka sai ta kwanta bacci ya ƙara kwashe ta. Zuwa an jima sai ta ji shashsheka kuka. Ta farka da za ta yi, ta ga mijinta ne a zaune sharɓe sharɓe da hawaye yake kuka. Sai ta ce, lafiya? Me yake damun ka ne kake ɓoye min? Sai ya ce, gobe in Allah ya yarda za mu bar gidan nan. Ta ce, saboda me? Ya ce, ban gaya miki ba ne, mun shiga yanayi na kasuwa, bashi ya yi min yawa, har masu bashin nan sun kasa haƙuri sun kai ni ƙara kotu. Ƙarshe alƙali zai yi gwanjon gidan nan domin ba ni da abin da zan biya sai wannan. Amma baka gaya min ba? Ya ce, ki yi haƙuri, ban san yanzu kukan nan da nake, gobe idan mun fita daga nan ban san ina za mu ba. Sai ta ce, to ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Sai ya ce, ta ya zan kwantar da hankalina? Ce, kai dai ka kwantar da hankalinka, taso. Shikenan sai ya taso.
Sai ta nuna masa kwalla, ta ce, "Kaga wannan kwalla, ɗauko ta." Ya ɗaga ya ji ba zai iya ɗaukowa ba, ta kama suka yi kama kama aka sauko da kwalla. Ta ce, "Buɗe." Yana buɗewa sai ya ga cike take da gutsatsarin gwal. Sai ta ce, "To ka zauna ka ƙirga ka ga wannan gwal ɗin ya kai ƙimar da za ka biya bashi." Ya kalle ta ce, "Ina kika samu wannan?" Ta ce, "Ba wannan shine abin tambaya ba, yanzu dai a ji za su biya mana bashi." Sai ya zauna ya ƙirga, sai ya ga, a ai zai biya bashi, har ma zai iya ɗora wani sabon jarin. Sai ta ce, "To ka je ka biya bashi kuma ka shiga koma kasuwa." Washe gari ya sammako ya je ya biya bashi, sannan ya kunduma kasuwa, sai Allah ya sa albarka. Shi kuma wannan halaccin da taimar, sai ya ce shi kuma ba zai mata abin da ba ta so ba. Duk abin da take so shi zai mata. Kun san halacci ai yana da amfani. Nan yanzu malam barista ya gama cewa a riƙe amana. Duk da shi fa ya tozarta amana, sai da aka yarjejeniya da shi, amma ya zo ai wannan ƙawar tana ji sai ta ce, "A to ni ma shi ke nan na mallake baban Abba na gama, in dai wannan ne." Sai ta ce ita ma yadda wannan ƙawarta ta yi haka za ta yi da nata mijin, alhalin ba mijin ƙawarta ba irin mijin ta ba ne. Ita mijinta jarida yake siyarwa. Don haka ita ma sai ta bi wannan tsarin. Duk sanda miji ya dawo da kayan jarida sai ta lallaɓa ta, ta zare guda ɗaya ta ninke ta sa a kwalla. To kun san ita jarida ranar da aka yi ta ranar da ya tsadarta, ranar na wucewa sai dai a kai mai ƙosai. To amma ya ta tattara ta ringa zare jarida tana tarawa. To wata ran shi ma sai ya shiga jarrabawa irin wannan. Bashi an kai shi kotu za a sai da gidansa, shi ma sai ya zo hankalinsa a tashi. Sai ta ce, "Haba baba an ba kwantar da hankalinka, ranar da nake jira ke." Ya ce, "Ya za ki ce in kwantar da hankalina?" Ta ce, "Ni na ce kwantar, taso." Ya dai taso ya bi ta. Ai yana zuwa sai ta suna zuwa sai ta ce, "Kaga ƙwallon nan, ɗauko ta." Ya taɓa ya ji da nan ne. Ta kama masu suka ɗauko aka aji. Ta ce, "Buɗe." Ya ce, "A buɗe kai." Ta ce, "Ni na ce ka buɗe." Ya sa hannu ya buɗe sai ga tulin jarida. Ya ce, "Wannan fa?" Sai ta ce, "Ka irga za ta ishe ka ka biya bashin da yake kanka." Sai ya ce mata, "Jarida? Tsohuwar jarida?" Sai ta ce, "Ka irga na ce." Sai ya ce, "Ma ba ma zancen irga ba, a ina kika samu kika tara wannan jarida?" Sai ta ce, "Ai taka ce nake zare ɗaya saboda wannan ranar, yanzu ba sai ka siyar ka biya ba." Ya ce, "Ashe ke kika karya ni." Wannan ya janyo ya kore ta. To ku duba abu ɗaya suka yi, amma saboda mijin wannan ba irin mijin wannan ba ne, sai abin yi wa wannan amfani bai yi wa wannan amfani ba. Don haka kowace mace ta fahimci mijinta da kanta, domin maza suna da bambancin ɗabi'a. Abinda dakta yake so ƙarshenta ba shi nake so ba, abinda wannan yaron yake so barista ƙarshenta ba shi nake so ba.